Mu ne nan za mu yi nasara a Supreme Court, inji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar NNPP. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya magantu akan shari'ar da aka yanke ranar Juma'a ta Appeal Court, wato wannan suka kalubalanci nasarar Nasiru Yusuf Gawuna da Tribunal ta yanke musu tun a wancan watanni 2 da suka wuce. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce tsiyan nasara sai za shi gida a Supreme Court, kuma su ne za su yi nasara insha Allahu. Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun lokacin da aka yanke hukuncin tribunal, ya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. A Court of Appeal dai an zauna zama biyu, an zauna na ɗaya an karɓi kowane hujjoji, an ji ta bakin kowa tsakaninsu da wato jam'iyyar APC wacce Nasiru Yusuf Gawuna ya mata takarar gwamna a jihar Kano. To a ranar Juma'a ne dai kotun ta zauna ta yanke hukunci akan waye ya nasara, nan da ta ƙara ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine mai gaskiya akan lamarin zaɓen jihar Kano. Wannan ƙalubale dai da jam'iyyar NNPP, ko mu ce su Abba Gida Gida, suke fuskanta, wani salo ta ɗauka na daban, sakamakon duk wasu shari'u da ake yi na gwamnoni iya tasu ne kaɗai ake ganin kusakurai a kan alƙalai, sakamakon abin da yake a daidai, ko a ce abin da yake a constitution, ba shi suke bayyanawa ba. Ra'ayoyin mutane da yawa ya bambanta sakamakon an ga irin yanayin hukuncin da yake wakana a kan su Abba Gida Gida, wato tsohon gwamnan, wato gwamnan jihar Kano na yanzu a tutar jam'iyyar NNPP. Mutane da yawa sun tofa albarkacin bakin su sakamakon wannan hukuncin da aka yi san ba daidai ba ne ba, wasu kuma suna ganin daidai ne. A bisa la'akari da hujjoji da aka kawo, sam jam'iyyar APC tun a tribunal ma ya kamata a ce ba su suka yi nasara ba, sakamakon ita tribunal kawai ta yi gaban kanta ne, ko kuma a ce ana zargin ma an yi cin hanci, an ba su kuɗi sun bayyana wanda suke so. To ita kuma Supreme Court da ta zo, ana ganin nan ma dai za a yi su Abba Gida Gida za su yi nasara, nan ma kuma ya aka ganin akasin haka, sakamakon wai sun ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, alhali kuma Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne. Da aka duba list, da suka ce sun duba list ɗin ɗan jam'iyyar NNPP su, wato appeal court, sai suka ce ba sunan Abba Gida Gida, kuma a ƙa'ida duk wanda ba sunan shi a jam'iyya ba zai tsaya takara ba. Sai dai mun tuntuɓi wani barista akan cewa shin wannan hujja ce? A wannan ba hujja ba ce, kawai dai wannan wani abu ne na daban. Ba dole sai mutum yana da fam ɗin jam'iyya zai iya tsaya takara ba. Akwai hanyoyi uku da ake bi, ya lissafo mana su. Yanzu ba lokacin da za mu tsaya mu kawo muku wannan hanyoyin da ake zama ɗan jam'iyya. Injiniya Dr. Rabi'u Musa dai yana nan yana ta fafutukar akan ganin nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ya yi nasara a kotun gaba. Ana kyauta da zaton dai nan da wata 2 za a yanke hukunci, wato a kotun koli wacce daga ita sai Allah ya isa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce tsiyan nasara sai za shi gida. Dama sun yi talala ne, sun ga iya gudun ruwan 'yan APC, to amma yanzu su ma za su yi ɗamara, za su yi musu yaren da suke ji. Sakamakon haka ne ma wani salo ya canza na kaiwa ƙara a Supreme Court. Za a ga abubuwa da dama sun cancanza a wannan shari'a, kuma ana kyauta zaton Abba Gida Gida zai iya yin nasara a wannan kotu da za a shiga insha Allah. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode, za mu kawo muku ci gaban wannan.